Idan Allah ya yi hukunci ka ce na ji na bi, in baka gane ba ne ka ce to Allah da manzonsa sun fi sani. Wannan ita ce tarbiyyar sahabban manzon Allah. Amma abin da ke da ba da tsoro, Allah maɗaukaki ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Duk wanda ya saba ma Allah ya saba ma manzonsa to ya bace bata mabayyaniya, bata mabayyaniya. Bari baka misali. Na taba zuwa aikin haji, sai muka haɗu da ɗan ƙur'aniyuna a Madina. Shine mutumin da bai yarda da hadisin manzon Allah ba. Sai gani gashi a Madina, ce a'a, wane? Ya ce me ya kawo ka nan? Ce ya zo ziyarar manzon Allah. Ne ce oh, haka ne, ina annabi yake? Ya ce gashi can mutane na ta zuwa ana ziyararsa. Ya ce to ya kamata mu zauna, zo. Sai muka zauna, na ce ina son ayoyi guda biyar. Na ɗaya, ayar da ta ce annabi ya rasu, ina maso in gani. Na biyu, ayar da ta ce a Madina aka binne shi. Na uku, ayar da ta ce a masallacin Madina aka binne shi. Na huɗu, ayar da ta siffanta yadda aka binne shi. Na ce na biyar, kai, ina so ma ka bani ayar da ta ce ka zo ziyara garin Madina. Sai ya yi zugum. Fabuhita allazi kafar. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin.